Assalamu alaikum. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin kanin jaridu. Shirin da ya mai da hankali gurin binciken manyan kafafen watsa labaran da ake bugawa a faɗin duniya sahihai kamar BBC, Al Jazeera, CNN da kuma Associated Press. Farawa da gida Najeriya. Hukumomin 'yan sanda a Najeriya sun tabbatar da al'amarin na garkuwa da ɗaliban makaranta mutum 25, yayin da mataimakin shugaban makarantar ya rasa ransa a cikin al'amarin. Sai da ƙasar Amurka, hukumomi sun danganta wannan al'amarin da matsalar addinai, inda suka bayyana cewa wannan al'amari ya faru ne daga wasu hukumomi na Kiristoci a faɗin Najeriya. Mu tsallaka ƙetare, farawa da ƙasar Philippines. Sunan wasu fitaccen ministoci guda biyu a cikin kunshin ministocin Ferdinand Marcos Jr. na ƙasar Philippines hannunsu ya fito, ma'ana sunayen sun bayyana a cikin shirin wawurar waɗansu kuɗaɗen almundana wanda aka ware domin kare afkuwar bala'i na ambaliyar ruwa. Masu binciken sun yi zargin cewa an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne gurin ma'amala ta wani ghost project wanda aka bayyana cewa tamkar wani almubazzaranci ne, yayin da zuwa yanzu waɗannan ministoci suka ajiye aikinsu. Idan muka leƙa ƙasar Amurka, hukumomi a Amurka sun bayyana cewa ƙasar ta amince da sai da waɗansu makaman kariya na SAMS na adadin dala miliyan 700 ga ƙasar Taiwan. An bayyana cewa waɗannan makamai suna taimakawa gurin gano haɗari ko kuma wasu hare-hare kafin su ƙaraso kan jama'a domin kare sararin samaniyar manyan biranen ƙasar. A cikin dai wani labarin daban da ƙasar ta Amurka hallau, shahararriyar mawaƙin nan Nicki Minaj ta yaba shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan mai da martani da ya yi akan kare 'yancin addinai a faɗin Najeriya, musamman na Kiristoci, inda ta bayyana abin da matsayin wani babban abin a yaba tare da mai da hankali gurin warware rikicin ta hanyar diflomasiya. Daga ƙasar Jamus, mai magana da yawun ministan harkokin wajen ƙasar ta Jamus ya bayyana cewa a cikin taron hukumar IAEA mai takaita makaman nukiliya wanda za a gabatar a nan ba da jimawa ba, ya bayyana cewa batun saba dokokin ƙungiyar wanda ƙasar Iran take yi shine babban abin da za a mai da hankali da shi a yayin taron. Idan muka leƙa ƙasar Lebanon kuwa, a wata hira da aka yi a kafar wata watsa labarai ta cikin gidan ƙasar ta Lebanon, ta bayyana cewa Joseph Aoun, wanda ya kasance shugaban ƙasar ta Lebanon, ya bayyana cewa ya tattauna da hukumomin Iran akan rawar da ƙungiyar Hezbollah take takawa a cikin ƙasar. Sai daga baya an bayyana cewa wannan hukuma, ma'ana wannan kafar watsa labarai ta ƙasar ta Lebanon, ta janye wannan tattaunawa ba tare da ta yi wani ƙarin bayani akan ta ba. Idan muka leƙa nahiyar Turai kuwa, ƙungiyoyin E3, Faransa, Birtaniya da Jamus, ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka sun miƙa wani daftari ga hukumar kula da makamashin nukiliya ta IAEA, wani daftarin yake buƙatar hukumar tabbatar da ƙasar Iran ta dawo cikin yarjejeniyar tattaunawa da ƙungiyar. Ƙudirin yana nufin wajibi ne ƙasar Iran ta ba da bayanai sannan ta ba da damar sa ido akan guraren da take sana'anta makamashin nukiliyarta kafin taron ƙungiyar da za a gudanar a birnin Vienna. Sai dai har ka wannan lokaci ba a samu martani daga hukumomin ƙasar ta Iran ba. Idan muka liƙa ƙasar Iran kuma, ƙasar ta bayyana cewa sabon ƙudurin da ƙasar Amurka take buƙatar aiwatarwa a Gaza bai kamata ya tauye 'yancin al'ummar Falastinawa ba. Jakadan ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana wannan, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ya kamata a ba Falastinawa cikakken 'yancin su, bai kamata wannan sabon ƙuduri da aka kaɗa ƙuri'a a ranar Litinin ya tauye haƙƙin da Falastinawa ba. Idan muka tsallaka ƙasar Lebanon, hukumomin watsa labarai a cikin gidan ƙasar Lebanon sun bayyana cewa akalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu sakamakon wasu har-hare da aka kai a cikin yankunan 'yan gudun hijira na ƙasar Palestine wanda yake cikin ƙasar. Mu sake koma birnin Washington DC na ƙasar Amurka hallau. A yayin ziyararsa a jiya, Yarima Salman bin Abdulaziz mai jiran gado na ƙasar Saudiya ya bayyana cewa ƙasar Saudiya tana shirye domin ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila matuƙar shugaban ƙasar Amurka Trump zai ba da damar share hanya domin kafuwar ƙasar Falasɗinu. Bin Salman ya bayyana cewa tabbataccen hanyar zaman lafiya shine ganin an tabbatar da kafuwar ƙasar Falasɗinu, inda ya bayyana cewa sannan tsarawa da kuma tabbatar da yanayin zaman lafiya tsakanin ƙasar Isra'ila da ragowar ƙasashen Larabawa ya biyo baya. Daga Falasɗin, Hamas ta ƙaryata zargin Isra'ila na cewa Hamas tana da wani sansanin horar da mayakanta a Khan al-Helwa, wani yanki da yake cikin ƙasar Lebanon, inda ƙungiyar ta Hamas ta ƙaryata wannan zargi.